Alhaji, lafiya? Idan muka zuba maka abinci sai ka ci ka rage. Kuma yanzu na ka zai sai faman ci kake yi.
Ai dama tun da ya raina mu dole ya haka.
Wannan girki na musamman ne. Yaya?
Kaga ya ɗiban min abinci.
Da daɗi? To wannan ba a ƙara mun ba?
Kai, a ƙaro ma surika ce fa.
Yar uwa, zo mana. Me sirrin wannan abincin naki?
Ran da za a kawo ni gidan aure na.
Tun da kika taso, tun kina ƙuruciyarki har yau da Allah zai raba mu da ke, baki taɓa mun wani abu na ɓacin rai ba, sai da akwai wani sirri ƙwaya ɗaya, ki riƙe shi da kyau. Sirrin zaman lafiya shine
Spices. Muna gabatar muku da Dahir Spices, ingantaccen sinadarin ɗanɗano da babu irin shi.
Ni guda ɗaya.
Kai! Mun shiga uku.
Alhaji, Alhaji, kai da ba girki ba, me ya kai ka ɗauka kuma wannan?
Ai ni yanzu a kasuwa ma ko hura aka dama mun, to sai na danka na barbaɗa don hurar ta daɗi.
Dahir Spice, duniyar ɗanɗano.
Lubrication API. Waye zai iya gaya mun API da ya fi kowanne daraja duniya kuma kowa ya raja a kansa? Ke?
SN.
Kaifa?
SN.
Ke?
SN. CI4.
Kaifa?
SN sir.
Kaifa?
SN plus.
Kai malam, kaifa?
Lubricant.
Dole in miki ɗura ko za ki yi tumbuɗi.
Wai ke dan Allah me haka?
Ya kake ƙoƙarin saka baƙin mai na injin diesel a mota mai injin fetur?
Wannan ai API CH ne. Na injin diesel ne.
API SN, SM, SN na motoci masu injin fetur ne. API CH na motoci masu injin diesel ne. Ammasco na da nau'in kowane baƙin mai mai ɗauke da API daidai da injinan ku.
Ai in ka bar ni tumfaya mata zan ko za ta yi tumbuɗi wannan.
Ah, ina mai naman yake ne? Lallai Sa'adu, yau Allah ya tona asirinka. Dama abin da mutane suke faɗa akan ka gaskiya ne?
Wannan matsalar fa ke kika haifar da ita. Sai buni buni ki ce mun ba kya son ƙanshin fulawa. Kin saba da cin mummuki, ni kuma na saba da cin Rufaida Special Bread.
Kai, ƙanshin gurin nan yayi min.
To ai ƙanshin Rufaida Special Bread ke. Mijin nan naki shi ma special. Daga yau ke ma kin zama special.
Gaskiya ne, to don haka ni ma a bani biredin Rufaida Special Bread domin ɗan baba yana matuƙar buƙatar shi.
Au Allah.
To alhamdulillah. Yawwa. To shi ma ɗan baba daga yau ya zama special.
To wuce mu je. Kai kaɗai za ka ci.
Daɗin sha da shayi, daɗin ci da romo, daɗin sha da shayi, daɗin ci da romo. Rufaida bread less special, daɗin sha da shayi, daɗin ci da romo.
'Yata Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi? Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana ƙunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan. Lokacin da take ƙarama tana kwaikwayon likita.
Da ka ci wannan za ka yi ƙwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Mun yi matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Mijinta ce, mijinta ce.
Kaga yadda kai kyau. Dan Allah ka kalli kai da kanka yau baka ji wani irin ka zama irin odogu ɗin nan, irin alajin nan ba.
A'a, to ai ke da kanki dama kin san ni din mai capacity ne, shi yasa kika zaɓe ni a matsayin wanda zan aure ki, ko ba haka ba?
An sha kyau. Gaskiya content ɗin yau zai yi daɗi. Domin yadda dressing ɗin nan ya zauna a jikinka.
Yanzu dai ina abincin yake? Ina ta'ami? Ya kamata a kai girki.
Wani girki? Kai baka san ana zaman lafiya, duk abin da ya wuce sai ka maimato shi. Ka wannan gafalallen mayunwacin ka zauna ya cinye abinci tas, dama can waye sani kwanan shi nawa maraban shi da girki. Ya zauna dan abin da ake kwantar da shi kun zauna ya cinye. Yanzu ka zo kana tambaya na abinci, babu wani abinci.
To kenan yau babu aiki, yau babu recording, babu wani bidiyo da za a yi yau kenan tunda dai babu abinci.
Ban gane ba aiki ba.
Ha, ke fa kika saba nuna wa duniya cewa ke mata ce mai kula da miji, kina bani ina ci ne bulbul na koshi sannan a samu walwala da wadata. To kuma shikenan babu abinci, me kuma za a gaya mutane?
Ba wannan magana. Ka san an ce idan hagu ta ki sai a koma dama. Haka zalika idan dama ta ki sai kuma a dawo hagu. Yawa tun da yanzun nan abinci dai wannan mayunwacin abokin naka ya cinye, yanzu rawa za ka yi.
To me haɗa da rawa?
Sai fa ka yi rawa.
Shafa'atu kan ki kuwa? A yaya za a ce gandami mai da ni kawai sai in zo ta tiƙa rawa haka kurin saboda babu girki, ni da zan ci abincin ƙoshi ban ci ba na ƙoshi ba, kuma kawai sai a zo a ganin ina rawa.
To shi katanci yana hana rawa ne? Baya hana rawa.
Da gemu na da komai kawai sai a ganin ina rawa?
A'a, Bahaushe fa ya ce fa gemu fa baya hana wasa, sai dai in wasan bai kai wasa ba. Yawwa. Don haka za ka yi rawa ba za ka gane ba ne. Ayuba kana da gaddama. Ayuba kana da gaddama, page ɗin nan ba a taɓa bari yau a ce akwai ranar da aka kwana ba a ɗora masa abu ba. Shi ba a so yana zama haka.
A'a, ni fa tsaya ki ji, a yarjejeniyar da muka yi da ke kafin mu yi aure ba magana ce ta zo a riƙa tiƙa rawa ba, magana ce ta za mu zo mu yi aure da ke kuma sannan za ki riƙa ɗan ɗaukan bidiyo kina nuna ni a matsayin mijin da yake samun kulawa da kariya, ko ba haka ba? A riƙa ririta ni ana lallaɓa ni ana min abubuwan da ya kamata. To ni kuma kariyar nan nake samu ba a zahiri.
Amma kuma da kake wannan maganar, content ɗin da muke dawo muna yi ne na ma'aurata. Na zaman lafiya da waye, kuma dama in soyayya ya kai soyayya ana zaman lafiya da miji da mata, ai zai dan tashi dan rausaya mata in tana buƙata. To yanzu ni ina buƙatar ka dan rarrausaya min kaɗan wannan haka.
A'a Shafa'atu, rawa ta ba za ta yi kyau ba dan ni ba iya ne ba, dan ni ko muna yara ƙanana ni ba iya rawa ne ba, balantana za ka wani gote gote ne rintime mai da ni kawai a ganin na tiƙa rawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni ba ɗan 50 ba, ni ba ɗan 60 ba, ni ba ɗan 70 ba, kawai a ganin kuma ina rawa.
To ba an san matarka bace ta saka ka? Ba za su ji komai ba fa. Dan Allah ka rufa min asiri ƙarfe ɗin nan ya zauna babu komai. Kai haƙuri.
To ya zan yi?
Ka gyara kaya, ka gyara tsayuwar ka, barin jiyan kunno kiɗa.
Ya dan Allah ka bar ni na je gidan matan nan dan Allah yau ko sau ɗaya ne.
Ke kina da matsala, ban san me yake damun ki da shegen son yawo ba. Duk da dai amini na ne, haka kawai sai ki ɗauki ƙafa ki je musu gida. Ke na ga matan nan ba su arki ba, ta girme ki fintinkau, me za ki je ki ga mata?
Yaya ai ba sai ƙawa ba, but amma in ka ga abubuwan da take posting ko ni ma zan je ne ɗan ƙaru da wasu abubuwa.
To abubuwan da take ɗorawa a social media ai na ga abin da zai taimaki ma'aurata ne. Ke kuma da ko mashinshini ba ki da shi?
Ni dai yaya ina so kawai in je dai mu ganta mu gaisa.
Ni fa gaskiya ba na son yawace yawacen nan naki, sai da duniyar nan ba gaskiya ne da ita ba. Ke kawai wani ya gaba da ke ya bar mu da cigiya.
Ni dai dan Allah yaya ka bar ni yau kawai.
Shikenan na ji tun da kin dage, amma wallahi da sharaɗi kar ki je ki zauna. Kina zuwa in kuka gaisa 'yan mintuna 5 zuwa 10 ki taso ki taho. Kar ki ce ma sai kin zauna mijinta ya dawo, ko kuma na san ki da shegen kwaɗayi za ki iya zuwa ki ga an fito da cinyoyin kaji suna ta tiriri ki ce sai kin zauna kin ɗiba. To wallahi kar ki jira, ana gaisawa ki taso ki taho. Na gaya miki.
Yaya wallahi ba zan daɗe ba.
To Allah ya tsare. Yara sai son yawo. Ke kin me za ki je ki a gidan ma'aurata?
Waye kurkura kurkura.
A'a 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 a'a. Ka tsaya ni zan kunna da kaina.
To in wannan sai na fi jin ta da ƙarfi na in yi ta.
A'a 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 a'a. Kar ka wuce gona da iri, barin kunna wanda nake so ke so ka yi min.
To ai da wai wannan zan ɗan fi jina da ƙarfi da kuzari.
Yawwa yawwa.
To kunna takin mu je.
Auren ku a ɗaura ba je ka ka dawo, ango da amarya aure aka ɗaura. Auren ku a ɗaura ba je ka ka dawo, ango da amarya aure aka ɗaura. Ni na tafi ne, ni na tafi ne, ni na tafi ne zan dawo. Zan dawo, zan dawo, zan dawo, zan dawo. Ango da amarya samsam ba dawo.
Ni ma zan dawo.
A'a ba je kike dawo. Angwaye da amare ni na zo taya murna. Ba je ku kar da ku dawo.
Ayuba, haka ka iya rawa. A eh. A tsaya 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 tsaya, Ayuba, kai a hankali. Yaya haka? Yaya haka zaka cire mun fuska?
Subhanallah ya A to na gane rawa kika ce ai ko?
Yaƙi muke ko dambe? A to dan Allah dan Annabi kai ka dinga tura hannu kana miƙuwa daidai fuska ta.
To shikenan, za a daina, za a gyara.
Ba dawo.
Ni ma zan dawo.
A'a ba je kike dawo. Angwaye da amare ni na zo taya murna. Ba je ku ku dawo na ce kar da ku dawo.
Ya da harbe harbe.
Ni na tafi ne, ni na
A tsaya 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 tsaya. Me haka? Yaya haka?
Me faru?
Yaya haka? Yaya haka? Kana jefa kafa filin ƙwallo kaje? Wannan wani irin jarabawa ne wannan?
Kiɗan yi min daɗi ni kaina shi saki ga na
To kiɗa ya maka daɗi tsakanin da Allah, mu da muke faɗakarwa muna so mazajen aure su gane, matan aure su gane yadda, amma sai ka zo salon salon wani in ya tashi rawa ya cire ma wata ido.
Eh, gaskiya ne fa kai ƙwarai kuwa, dan gaskiya ni kaina nan abu in na kai shi a kutufance za a samu matsala.
Haba. Ina neman ka sumar da ni.
Mu je zuwa, mu je zuwa, mu je zuwa. Jama'a, idan aka kunna muku wannan gangar, idan kuka je ana kiɗa a gona za ku yi noma yadda ya kamata. Zan dawo, zan dawo.
Ina kai? Ayuba! Ayuba! Dama kai ba a fara abin arziki da kai a gama da kai shine za ka kama ka fita.
Rike shi, riƙe shi, riƙe shi, riƙe shi ta nan. Rike shi ta nan. Ka riƙe shi mana. Ai riƙe mai hannu za ka yi. Wai kai me yake damun ka ne? Ka biyo wannan layin, babban layi, ka zo kai ta tsalle-tsalle kana abu nan ka ce tsohon mahaukaci.
Kaga. Ya ɓace dan aljanna, kalli.
Me zan gani? Me zan kalla?
Ya kaga rawan nan.
Rawan ma bai iya ba. Sun mai da kai sha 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 ka tafi.
To ai daman irin rawan nan ta iyali ba ana yin ta dan ka iya ba, dan nishaɗi ake yin ta. Dan nishaɗi kawai ake yin ta, wai ba dan wai mutum wai ya iya ko bai iya ba. Ai nishaɗin zaka duba, kalli dalla.
Abin da nake so da kai, na gaya maka a baya ka ƙi ji. Yanzu dan Allah ina roƙon arziki a wajenka. In za ka yi wannan haukan, dan wannan abin da kake yi hauka ne. Kana kallo a waya kana wannan buge-bugen, wani ya zo ba ka kwaɗe shi ba, da ba da Allah ya rufe asiri mun zo ba. Dan Allah in za ka yi ka buɗe ɗaki ka kulle kai kaɗai, ka gama kallon ka, kai buge-bugen ka, sai ka fito. Ko ba haka ba ne akara maka lahu?
A ai dole fa yau sai mun mai ruqiya fa, saboda ya za a yi mutum ya to hanya yana ta buge sai ka ce wani mahaukaci. Abun bakin cikin ma shine ta mai da shi kamar wani mahaukaci, shi ba karatun Alkur'ani ba, shi ba komai ba.
Wanne ta bai da shi taɓaɓɓe ya zama ma taɓaɓɓen. In ba taɓaɓɓe ba wa zai biyo layi yana wannan buge-bugen? Yanzu inda da yara he zai an ya su kwata. Wannan ai rashin mutunci ne.
Dala ku sake ne, ni mahaukaci ne za ku dinga wani ina sosai ko gafaka ce kai ne za ka faɗa min wani karatu. Shi fa nishaɗi duniya ne, kai dai ba kana ganin kana ka zauna ba kana so bakin ciki ya kashe ka, can ya je ya kashe ka. Ni wallahi nishaɗi.
Au, ka ma mai da mu yan iska ma kawai kenan, muna gaya maka kawai ba mata mu kake ba ko?
Kaga mu je kawai a sauke masa Alkur'ani, saboda wannan buge-bugen da yake ai sun fita daga alama mai hankali ai.
Ibn Taymiyya aƙilin hankalin ma da kansa gaba ɗaya, to mu ka faɗa mana hankali can ka je kai fa bakin jini da kai ba wacce take son ka, shi isa ba ma ka san komai a soyayya ba, dan haka je can ka karata.
Gaskiya wannan matar tsakanin da Allah ta mai da kai tsohon mahaukaci. In za ka yi abin ka ringa ya ɗaki mana. A'a to ya mai da ni sakarai, zo mu tafi. Allah ya shirye ka.
Umma, za ki tausaya min. Idan kika ga da yanda na kwato yanzu haka ta zo gurin ki, za ki mamaki.
A su kwana na taho, abin da ban yi shi da ƙuruciyata ba, yau yarinya nan sai da ta sa na yi shi. Gaba ɗaya na rasa duk gaɓoɓi na yanzu ciwo suke yi. Saboda ni kaɗai na san abin da na yi.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato dai kullum kai komai ka zo da abin da zaka faɗa, wallahi komai zaka iya faɗa. Ƙar yau daban, ta gobe daban, ta jibi daban. Kullum kai da ka zo abin da zaka ce min kenan. Ni fa duk wannan abin da kake faɗa ba zai fasa ni fa janye wannan ƙudurin da na gaya maka ba. Ina nan akan bakana.
Umma, ni fa ban ƙi ki je gidana ba, na gaya miki. Ni ki je gidana ni ina maraba da haka. Amma ni babbar matsala ta tashin hankali na da kika ce wai sai na miki sabon ɗinki, Umma. Ke ba zawarci zaki ba, ina nufin zawarci ba, ina nufin Umma dai kewa zaki burge da wani sai kin yi sabon ɗinki da zaki je gurin sarkarki. Ki yi haƙuri dan Allah ki je da tufafinki. Ni na yarda. In kika je ɗin ma kika je kika ga abin da nake nufi. Alabashi daga baya zan miki ɗinkin. Kawai ni abin da nake da buƙata ki je ki gani dan ki riƙa tausaya min idan na zo da uzuri, ki riƙa taimako na kine min. Hanyar da nace ki min umma dan samu wani abu kin ki min, gani ke kamar ina sanar nake kin yi miki wasu abubuwa. Shine abin da yasa ni nake so ki je ki ga idan ki tabbatar.
Ai ko sabon ɗinkin nan dole za ka yi shi. Ka san ma me? Insha Allah gobe nake son zuwa gidanka. A yau yau ɗin nan nake son ka kawo min ɗinki duk yanda za ka yi. Duk ma yanda za ka yi ka kawo min ɗinki, gobe zan je gidanka in Allah ya yarda.
Haba umma, ina zan samu yanzu to a yau kuma?
Oho.
Allah inna ilaihi raji'un.
Kai ka san da aka samu. Yau ɗin nan za ka zo da sabon ɗinki gidan nan. Gobe insha Allah zan dira gidanka. So kake tafi da tsima ta rena ne? Ai gwaran je a mutunce na ta gani da daraja ta. Haka ake yi?
A koma akwai Allah. Zan san da za insha Allah.
Ai tun ba a haife ka ba na san akwai Allah. Ni na san kuwa akwai Allah tunda shi ne mai kowa mai komai.
A koma. Ina san da za insha Allah. Akwai Allah.
Insha Allah. Shi ne kuma mai kowa mai komai.
Huwaila.
Hajiya.
Huwaila. Huwaila, so nawa na kira ki?
So biyu.
So biyu ko so uku?
Uku, ɗa uku na.
Huwaila, wai me matsalarki? Me matsalarki da magana? Me matsalarki da yawan surutu? Ko dai anya lokacin da aka kawo gidan nan ko dai akwai wani lalurar da ba a gaya min ba ne? Ina ganin baki da lafiya akan ki. Akwai wani ciwon da aka ɓoye min, wato shine yawan magana. Jikinki rawa yake idan kin ga baƙi co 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 co. Ki ba su labarin me aka yi jiya, me aka yi yau, me aka yi shekaran jiya. Huwaila, me matsalarki?
Hajiya, to ai ke ta maƙaryaciya, dole sai an hayi ana gyara miki.
Kike maimaita a gaba na kina ƙara ce min wai ƙarya, ni wai kike ce min ina ƙarya? Ina lillahi. Na san me na yi ba aka kaddoro min ki. Huwaila, in ba za ki canza hali na wannan surutun ba kawai tafiya za ki bar gidan nan, na gaji.
Hankuli za ki Hajiya, da an yi magana ki ce in gangama na da in ta ina na zanna.
Za ki iya tafiya? Gidanku ne nan? Nan gidanku ne? Ko ni na haife ki? Kawo ki fa aka yi. Dan ni ba zan iya da wannan ƙananan ƙananan maganganun naki ba. Yau in miki faɗa, gobe in miki faɗa, jibi in miki faɗa, kin ki canzawa ba zan iya ba.
Ɗan hankuli Hajiya.
In dai kina so in haƙura Huwaila a gidan nan, sai kin yi abu guda ɗaya. Babu ruwanki da baƙuwata, babu ruwanki da baƙona ko baƙina. Duk wanda ya zo gidan nan tsakaninki da shi,
To ai ba shi ba ki Hajiya, sai ka ce wata kurma mm mm mm. Ai in nace in yi shiru bakin ai sai ya motsai sai shi wari. Har in buɗe duk a ta yi da ni da ke ɗan mai.
Me amfanin magana ki?
Ai dole sai na magana Hajiya, ɗan cecen gada aka yi ɗan marmaran ɗan naman gashin ka ai dole sai da magana. Ba haka ba a samu matsala.
In ana ƙoƙarin kulla nan sai ki fito da nan. Yanzu dai ya tabbata yadda ai nake kawo kayan abinci gidan nan idan an dafa shi baya isan jama'a, ni na san cewa akwai matsala. Zama kike a kicin in na kawo kayan fruit a yanka a yi waye sai in ga gaba ɗaya bai wuce kofi biyu ba. Zama kike ki zuƙe ta gaba ɗaya ki shanye.
Hajiya, ai sai da testing. Ya za a yi in dafa shinkawa in yi miya in ki tauna nama in jiya in yara hoho bai dahu ba? Ai duk juya guda sai na ci tsokan nama. Shi na sai in ina fara kai miki abinci ki buga.
Anya wannan ba mahaukaci aka kawo min ba. Wato duk juya tsokar miya ɗaya Huwaila sai kin ɗauki nama? Duk juya miya sai kin ci tsokar nama ɗaya?
Yanzu sai ki zaunar da ni sai ki faɗa min abin da zan rinka faɗi da ke abokanki sun toko ƴan uwanki sai rinka karanta musu abin da ki ci.
Wato surutun ne ba za ki daina ba. Ke sai na gaya miki menene da menene za ki faɗa saboda ya zama wajibi dole ne. Yin magana ki dole ne. Ba damuwa, zan yi maganin al'amarin.
Na ga Alhaji ya so dahir kori, bari in yi miki ko shinkafa ta jalof ko. Na ga yana da ƙanshi in ɗan faranta miki rai.
Abin da kika iya kenan ci. To yau a gidan nan babu wanda zai ci abinci, kwaɗan garin kwaki za a sha. Ƙwarai kuwa. Ba ni na kawo kayana ba. Da yake cewa shi ya kawo. Ni na bashi kuɗin ya sayo, kuma nawa ne. Ni na sayo. Ba ke ce fanan gidan munafuka ko shi ma za ki je gaba ne ki je ki karasa. Fuwaila, na gama magana ta. Wannan shine na farko, wannan shine na ƙarshe. Fuwaila, na gama magana ta. Wannan shine na farko kuma shine na ƙarshe. Babu ruwanki da baƙi na, duk wanda ya zo gidan nan. Babu ruwanki, ba zaman ki nake ba, ke ke zamata. Babu abin da ya dame ki da mutane na. Na dai faɗa miki shi.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Mun karɓi Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Dan mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Kori takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Kori farin cikin masu gida.
'Yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Fatiha! Allah ya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida. Allah ya raya Rufaida.
Allah taimake mai gari.
Liman.
Addu'a dai an shafa. Abin da ya rage yanzu a leba da goro.
A'a, kan wata da hankalinka. Eh, na san kira. A je a kawo abin da za a rufe.
A miƙo kaɓakin nan.
Kayan Rufaida kayan daɗi, kayan Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi daɗi.
Kayan Rufaida kayan daɗi, furar Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha
Halo?
Yaya Atina ta sauka.
Ta sauka? Alhamdulillah.
Mace aka samu.
Mace aka samu?
A sa mata Rufaida.
A sa mata suna Rufaida.
Rufaida yogurt, Rufaida rice, kayan Rufaida, gamsuwar birni da karkara.
Farawa da sallama gare kuma abota aminci da buƙatar walwala da sakewa cikin kwanciyar hankali. Ga dama gare kuma tafiya da ke neman gidajen zama tare da iyalansu cikin aminci. Mun yi muku tanadin gidajen alfarma na Metro a cikin birnin Kanon Dabo, wadataccen falo da ɗakuna na alfarma, wadataccen banɗaki da ɗakin girki kamar kuna a gidajenku, dawwammamiyar wutar lantarki da wadatar ruwa da na'urar sanyayawa da ɗumama ɗakunanku, da ruwa da firinji. Ku hanzarta kama naku, ina masu zuwa jihar Kano domin jinyar marasa lafiya ko kuwa ango da amarya na neman gurin shaƙatawa da iyalansu cikin mutunci da kwanciyar hankali. Ku tuntuɓe mu domin tanadar muku muhallin kwana mai inganci na Metro a lambar waya 08096822711. Metro, gidajen kwana na alfarma.
Ni fa yanzu Ayuba, Allah ɗaya kawai za ka faɗa min in yarda da kai. Nan ka zo ka karanta min ƙabli da ba'adi, ka gama zayyana min san ranka. Na je gidanka abin da ka gaya min daban, abin da na gani daban.
Ai dama dole ka ce haka. Tunda ka samu ka je ka ci kayi damdam da kai, kayi birdi ba da dama ka ce da ni mana ba za ka yi da ni ba.
To ba dole ba, bakin da ya ci dole ya faɗa. Yanzu ne yaushe rabon da in je ziyara wani gida a min irin wannan goma ta arzikin.
A dama mana, alhamdulillah ni ma tunda dai albarkacin kaza ai dama kadangare kan sha ruwan tulu. Ni ma gashi na samu na ci ba da kaje din.
To ka gani, kai ma ka to kai da gida ba ma wai an masa haka, ina magana ga dan gida, ya za in yarda da kai? Ha ba Ayuba.
Ba za ka gane ba. Ni yanzu kaga ba nan ne damuwata ba. Ni yanzu Umma yadda ta matsa min sai ta je gidan nan, ni shine yanzu babbar barazana ta. Na rasa ta inda zan bullo lamarin nan.
To me na kuma barazana? Kai fa ka ce ma a ƙaryar taka sai baƙo ya je kake samu ka more. To in ta je din ba Daɗinka ba abin da za a bata kai ma kaga za ka mora.
Ba nan gizo yake sakar ba. Ai dama ina so ta je din saboda na san ko yaya kai ma an maka hidima balantana umma ko dan ganin ido tunda ba tsoron Allah take ba ita dama burinta a ce tana kyautata mun ta gaya wa duniya ƙarya ta yi wa kowa ƙarya kai ma gashi ka ƙi yarda da ni kaga tun a nan ma kenan kaga ta ci riba abu to ni ma zan so ta je to amma ita umma matsalar ta bani shine wai sai ne mata sabon ɗinki sannan za ta je gidana na rasa dalilin wannan al'amari.
Ka ji aiwa to ka sai mata mana.
Wai kai ina da kuɗi ne ne? Kai ka san ruwa da ke babban zakara. In ban da haka na je ne auren wannan auren kwangila? Auren kwangila fa nake fa kai kanka ka sani. In ban da haka da na yi ba ni da kuɗi. Ita kuma umma gata ta san kala. Yanzu ba dama na je in ɗauko mata atamfan nan 'yan roba. Ta san Damas, ta san Cote d'Ivoire, ta san Jaba, ta san Nican. Duk wanda ka bata ta san ita ce. To shine dalilin da yasa ka ga ina cikin wannan damuwar. Ni abin da nake so da kai ya za ya kaɗan samu irin ko da irin gurin telolinmu ko kuma irin 'yan kantuna kantunan nan irin ɗan waɗanda ka san kana da alaƙa da su mu ɗan samu su bani atamfa ko ɗinkakkiya ko ba wadda aka ɗinka ba irin dai mai ɗan kyau in samu na kai umman ne mata 'yan dabaru idan ta saka ta je ko kuma a sayan da za a yi dai bayan ta gama uzurinta ni kuma in je in samu in bi dare in sato tunda lokacin tana cikin farin ciki sai a mayar masa da kayan su.
Ayuba, yanzu haka ya zama haka? Ka rasa wanda za ka cuta sai umma?
To me na cuta ciki?
Wanda za ka ha'inta sai umma?
Me na ha'inci?
Wanda za ka yaudara sai umma?
Me na yaudara ciki?
To ka ɗau kaya ka kai mata kuma daga baya ka koma ka sace me aka kenan?
To kayanta ne? Daga ga dalili kai ma ka san abin da ake ciki. Ai dabarar yaƙi ce in ɗan kai mata in ta saka shi kenan sai in ɗauka in mayar tana fa da kaya fa. Kawai dai umma tana so sai ta zazzaye ne saboda tana ta ji ana cewa ina jin daɗi sai ta ɗauka daɗin gaske ne. Take ɗauka kuɗi gare ni nake ninkewa a wani guri. Tun na mayar ba shi kenan ba a wuce gurin. Ai neman tsira ake yi.
Abba, to yanzu da kake wannan maganar ai ka je cikin matar taka yadda take da kayan nan dalla dalla ko ɗaya ka sato ka kai mata wani abu.
Ai iska yarinya ce rabu da ita ba ta da mutunci. Wannan yarinyar komai nata a lissafe yake a ƙididdige ba ruwana ba za ta je ta ci mutunci na a banza a fi ba ganewa za ta yi. Ta ina ma na samu damar da na shiga cikin an ɗauko kayanta tana bacci ba ta sani ba bugar da ta zan yi. Ka ƙyale ta kawai da abin da nake amfana da ita da ai bar shi iya nan amma kayanta dai bar mata kayanta a cikin gida.
To ni fa gaskiya in ba Jamilu Tela ba ba na tunanin akwai wanda zai yarda da wannan gidogar taka.
Ina Maharazu ba zai mana wannan aikin ba?
Eh to eh Maharazu ma yana da sauƙin kai.
Wa shi ma ɗan iska ne rabu da shi in aka ɗan bashi wani abu bayarwa zai yi. Kai min ɗan wannan ƙoƙarin dan Allah.
To amma fa ba wannan ba. Kar ka sa ni a cikin al'amari in je mu shiga riga arziki mu ɗebo kayan mutane kuma a zo ka bar ni a jin kunya.
A'a haba Alhaji ba wani abu fa kaya ne kaya ga umma fa tana da kaya duk abin da ka bata ƙarshen ta kan ta ƙara waiwayar su ma sai an daɗe. Tana da kawai fa so take dai sai ta sa ni a gaba kawai ta abin nan shine kawai dalili. Da na kai na ɗauko shi ba ni damuwa ƙarshen ta ba lallai ta saka ba. Tana da wanda za ta saka ma da yafi wanda zan kawo mata ɗin.
Shikenan ba matsala to.
Zan je gidan da abin da ake ciki sai mu waya sai na samu in shigo.
Eh kan ka fito ni ma za su same su musu bayani ba.
To shikenan. Godiya nake.
Mijinta ce, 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 mijinta ce. Mijinta ce ba za ya daina tagumi ba, sannan ba za ya iya nuna ya fishi ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ana ta juya shi shi ba waina ba, mijinta ce ba za ya sarrafa gida ba, matarsa ce da
Ka gama guje-gujen kenan ka dawo.
To me na gudu? Na gama miki abin da zan miki ai ko ba haka ba kuma dan na fita kuma sai zama laifi. Na je na gaida uwata. Na je duk inda ya kamata na je na dawo. To kuma me a ciki?
A dai dinga faɗan iya abin da ya faru. Ka dai je yawo. Yawo ka je ka samu wannan abokin naka busasshe kuna ta yawo kuna zagaye gari. Ba wani inda ka je.
Ke fa ba a miki gwaninta duk wannan rairayin da na yi duk abubuwan da na miki na tabbata yanzu kin samu abin da kike nema kuma sannan ki riƙa korafi.
Ban samu ba. Ban samu ba.
Duk rawar da na yi a banza?
Bidiyon ɗazu bata min kyau ba. Cewa za a yi ma damba ma muke yi. To gaskiya dama kai nake jira ka dawo za mu maimaita wani.
To alhamdulillah da ke da kanki da kika gano cewar wannan posting din naki baya kyau sai da abinci yanzu kin yi abincin kenan.
Ban girka ba. Ai ina aka ce ka'ida za a yi bidiyo sai an yi abinci. To ni ban girka abinci ba ruwa zan kawo maka mai gida ya dawo irin ka dawo ana maka oyoyo oyoyo barka da zuwa habibi a ije maka ruwa ka ɗauka ka sha kuma dama normally kuma kowane gidan aure ana haka miji ya dawo a bashi ruwa.
To da ita wallahi da ruwa za mu yi content ɗin.
Kamar ya ruwa? Haba Shafa'atu. Fi sabilillahi ban ci wani abinci ba kawai sai a bani ruwa na riƙa kwalkwala. Ai ciki na kullewa ma zai yi. A'a gaskiya ni to ke ya za ki burge mutane ma da wani ba da ruwa ruwa kawai a gari da na tsutu zan samu biya wata in tsotse in sha in na roba ne in yi abu.
Yanzu me kake nufi?
Gaskiyar magana in kina so abun nan ya tafi a neman min kamar yogurt, na san gidan nan ba za a rasa irin surfai da yogurt ba, a bani in kwalkwala kowa zai ji daɗin abun, amma kawai ki bani ruwa na riƙa su barbar da ruwa a aiki ma kin san biki ɗauko abin da zai burge mutane ba.
Yanzu dan zaka yi acting ne dole sai na ci ma sai na baka cin hanci da Rufaida yogurt?
A ni gaskiya ba zan iya shan ruwa ba, gaskiyar magana ba zan iya miki action da ruwa ba.
Ayuba, aniyar ka zai bi ka. Wannan dai sai ka yi shi. Kar ka damu, in dai yogurt ne zan ɗauko maka. Na ga duk take-taken ka so kake ka nuna cewa ba za ka yi, wallahi sai ka yi.
Da ko ayi.
Kai. Na lillahi, in kana neman abu sai an wulaƙanta ka.
Mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce.
Ai kin ga tattasan na kai su can, shi kuma tumatirin kin san wannan firij ɗin tun da ya fi, tunda kin san ba kamar tattasai ba. Sai na zuba su a nan wurin.
To yayi, ina spices ɗin?
Wanne daga ciki?
Spices dahir kori mana.
Yau haka zaki ce mun ai. Ai shi tun da ɗan sarki ne. Kuma shi kin ga dole ne a alkinta shi. Kuma kin san wani abu? Tun da na ɗanɗana wani miki girki da wannan ya zama na cewar babu wani spices da zan siyo sai shi. Dahir kori ba? Ai yayi.
Amma shi ne ka zuba sa aljihu sai ka ce wani kantoman ƙauye?
Saboda muhimmancinsa ya sa na sako shi a aljihu ba ko ina ba kan je manta shi a wani guri.
To ai no need ma in ce na karɓa. Tunda dai kai kake girkin, kai ya kamata ka je ka adana su a cikin kicin a cikin kayan spices ɗin nan.
Eh mana, ba matsala.
Ina kazar take?
Ha, bari ne ai na je suna da jama'a da yawa. Kuma ke dama kin fi son fresh. Shi yasa da ce to su gama sallaman Allah da na dawo. Sai in zo tun da kin ga in ba irin wannan ba ai bai da daɗi.
To yayi. Ah, yawwa. Kana ji?
Na'am.
Dan Allah wallahi kana na ɗan gaji ne. Ka kuma ai ganda tana damuna wallahi. Yaron nan yau wallahi sai da ya ɓata kaya kala uku wallahi Allah. Ya fiye ɓarna kaya. Shine nake sana an ba damuwa kaɗan matse mishi.
To shikenan dai ai bari dai to in ɗan huta ko?
Ah, ai ba damuwa. Wallahi ba damuwa. Thank you so much, baby. Sai da kai ango na baby baby matar ga da Allah a wanke su su fita.
Eh to wannan ɗin bari in kai kicin ɗin.
Eh to a kai su kicin.
Kici garai garai tawa. Na kurɓi so a kofin lu'ulu'u, yanzu sai na faɗa. Gashi santi yayi min, ya hana ni manai. Maza so ni yar beauty faka-faka.
Ya haka?
Kai, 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 kai Ayuba, Ayuba Allah ya maka san zuciya wallahi. Abadan Allah dan Annabi. In kawo abin ka sha kaɗan daga cewa za a yi content, abin nan a cike yake Rufaidan nan, ka zauna ka shanye shi kofi ɗaya.
To ya ba zan shanye kofi ɗaya ba, menene da na sha kofi ɗaya?
Kai baka iya komai na packaging ba wallahi.
Ba zan sha ba? Ke fa matsalar ki kenan. Wai ayi abu dan kai kuma wai kai abin da ake so kuma shi ma sai an maka ba daidai ba sai an ce da kai gashi gashi.
Ga ruwa nan.
Kamar ya ruwa?
Aka yi a haka na ce ayi, a haka na ce ayi. Za mu yi content. Ka san abin nan packaging ake yi. Ka san abin nan saboda idon mutane da za su kalli, wato viewers din, saboda su ake yi. Amma daga ka sha Rufaidan nan gurin a ka'ida kamata a ce ta kai mu ko da sati 3 ne ita ma ana content da ita. Amma in cika maka kofi saboda a ga yawarta ka zauna ka shanye ko waƙar ma bata kare ba. Wannan ai mugunta ne, kai ka sayo?
Gaskiya Shafa'atu kina da matsala. Ni ban taɓa ganin masifa irin wannan ba.
A sa ka abu kuma ka yi, wai kuma shi ma duk da haka ce ka yi laifi. Kin zo kin kama ruwa. Haba dan Allah, ya haka?
Dole fa a dinga bin umarni na yau, ba zan ɓoye maka ba gaskiya, kai ba a abin arziki da kai, ka dinga bin umarni na. A wannan saboda ni ce daraktan aikin nan. Ni ce nake ba da umarni, ni ce nake rubuta, ni ce nake faɗan abin da nake so, amma dole dole duk yadda zan tsara maka sai ka wuce gona da iri. Sai ka je can da halinka. Kai ka sani kuma ai. Sai ka ci abincin mu ga inda ka ajiye shi.
Kin sa ai ta ƙarya. Kina wani na zub da so, na wayo na kurɓi so a kofin lu'u-lu'u. Gashi ko na kwali biki bani ba sai na roba. Me na kurɓa? Ruwa. Shi ma sai na sha. Na kai min arziki in huta.
Ƙarshen ƙurewar daɓe, girki a sa Dahir Kori. Uwar gida, mene zaɓin ki?
Zaɓi na Dahir Kori.
Menene sirrin girkin ki?
Ni sirri na Dahir Kori.
Da me kika mallake mijinki?
Zaɓi na Dahir Kori.
Menene ke gyara miyar ki?
Zaɓi na Dahir Kori. Daɗin da yake Dahir Kori ya fi dubu wane su ɗari. Ga albashir 'yan uwa mata, kar auce ku da Dahir Kori.
Amarya, in zaki soya ko farfesun ƙura ƙarya, ki ji ƙamshi na tashin ɗoya, da menene kika amfani?
Da farko in zan farfesu da Dahir Thyme zan fara. Sulalan nama har suya da Dahir Thyme nake zarra.
A lalle kin gano sirrin Dahir Thyme shine ƙarshe.
Ɗanɗano.
Sai Dahir Kori.
Gamsarwa.
Sai Dahir Kori.
Sinadari.
Sai Dahir Kori.
Daɗin girki.
Sai Dahir Kori.
Ƙamshin girki.
Sai Dahir Kori.
Ka je ka daidai.
Sai Dahir Kori.
Da ango ya mance hularsa saboda daɗin Dahir Kori.
Gida gida.
Akwai Dahir Kori.
Wajen gida.
Akwai Dahir Thyme.
Restaurant.
Akwai Dahir Kori.
A kantuna.
Akwai Dahir Thyme.
Kasuwanni.
Akwai Dahir Kori.
'Yan tebur.
Akwai Dahir Thyme.
Supermarket.
Akwai Dahir Kori.
Kun 'yan sari.
Akwai Dahir Thyme.
Wurin diloli.
Akwai Dahir Kori.
A ƙauyuka.
Akwai Dahir Thyme.
A birane.
Akwai Dahir Kori.
Manya sun san Dahir Kori, yara sun san Dahir Kori, tsoffi sun san Dahir Kori, dattawa ma Dahir Kori. 'Yan mata Dahir Kori, matasa ma Dahir Kori. A tabbas Dahir Kori Spices ku ne zaɓin mu, ko an zaɓin mu. Madalla da Dahir Spices.
Duniyar ɗanɗano.
To ki gaida gida.
To gida ya ji.
Assalamu alaikum.
Kai ka fito? To Allah ya tsare.
Ina yini?
Lafiya lau. Assalamu alaikum.
Kiyaye hanya. Kai, kin ga yadda yadin nan ya kwanta a jikin shi, ya yi lub lub lub. Kai, shi yasa mijinki yake burge ni. Wai me ya sirrin ne?
00.
Ban gane 0 0.
Lambar su zan baki ai.
Namban su waye kenan?
GNG yadi ne ai.
GNG.
Hakika yadudduka na GNG su ne suka fi dacewa da 'yan zamani masu son kece ne a fagen yadi. GNG ya tsere sa'a, shine yadin da idan ka ɗinka zai bi jiki kamar a nan aka yi shi. Akwai kalolin zamani domin fita kunya. Kuna iya garzaya domin samun yadi na GNG a kasuwanni, musamman a shagunanmu da ke lamba 2 AAK House, IBB Way, ko kwa sauran shagunanmu da ke kantin Kwari da ke birnin Kanon Dabo domin sayan ɗaiɗai ko sari na diloli. Kazalika manyan 'yan kasuwa da ke buƙatar saka oda. Don ƙarin bayani a tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka.
Ya kamata ki gaya wa mijinki domin ki daina kalle min mijina, domin naki mijin ya riƙa burge ki. GNG yadi.
Kwantar da hankalinki ƙawata, tunda kika riga kika faɗa min yanzu a guje zan tafi gida kuwa zan faɗa wa mijina, ba zan ƙara yaba miki mijinki ba.
GNG a shirye muke don samar da farin ciki a kasuwancinku. Farawa da sallama gare kuma abota aminci da buƙatar walwala da sakewa cikin kwanciyar hankali. Ga dama gare kuma tafiya da ke neman gidajen zama tare da iyalansu cikin aminci. Mun yi muku tanadin gidajen alfarma na Metro a cikin birnin Kanon Dabo, wadataccen falo da ɗakuna na alfarma, wadataccen banɗaki da ɗakin girki kamar kuna a gidajenku, dawwammamiyar wutar lantarki da wadatar ruwa da na'urar sanyayawa da ɗumama ɗakunanku, da ruwa da firinji. Ku hanzarta kama naku, ina masu zuwa jihar Kano domin jinyar marasa lafiya ko kuwa ango da amarya.
Na neman gurin shaƙatawa da iyalansu cikin mutunci da kwanciyar hankali. Ku tuntuɓe mu domin tanadar muku muhallin kwana mai inganci na Metro. A lambar waya 08096822711. Metro, gidajen kwana na alfarma.
Mijinta ce, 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 mijinta ce ne, mijinta ce. Mijinta ce ba za ya daina tagumi ba, sannan ba za ya iya nuna ya fishi ba, ana ta juya shi ci ba waina ba. Mijinta ce ba za ya sarrafa gida ba, matarsa ce da ragamar gidan bashe ba.